فما تنفعهم شفاعة الشافعين. فما لهم عن التذكرة معرضين. كأنهم حمر مستنفرة فرت من قسورة. بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. A baya da ‘yan uwa, muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki ne ba mu lafiya da dama da sake dawowa wannan majalisi mai albarka a cikin wata mai albarka kuma a cikin dare mai albarka. Yau 20 ga wannan wata na Ramadan. Kenan an samu kaso biyu daga cikin uku ɗinsa an gama. Abin da ya rage kaso ɗaya. Su ne wato 10 na ƙarshe, insha Allah ta'ala. A yayin da muna cikin dare shi na 21 ne, saboda daren shi ne ya fara. Kuma suna daga cikin garuruwan da aka kwaɗaitar da mu cewa mu tsaya mu yi wa'innan a ciki. An faɗa mana abin koyin mu, shugaban halitta, Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, kamar yadda hadisin Ummu Aisha yake bayyana cewa idan aka shiga 10 nan na ƙarshe, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗaure gyautarsa. Wato kinaya ce ta ne yana tamewa domin tsaya. Yana ba da ƙoƙari da dukkanin himma. Mu ma tun da abin koyin mu ne, to mu yi namu gwargwadon. Kamar yadda aka ce tun jiya za a yi sallolin isha'i kawai, sai a yi turin wa'azi a fara ƙarfe 9 a tashi 10.
Da ba da dama ya koma a rage kwana kafin lokaci. Kowane masallaci sun san lokacin su da sun ka aza. Kowa ya yi ƙoƙari ya haɗu wannan lokacin. Allah ta'ala ya ba da iko. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace da abin da muke nema, mu dace da shi a cikin waɗannan garuruwa guda 10 na ƙarshe. Dare garuruwa ne masu albarka. Daren nan da Lailatul Qadari a cikinsu ne ake samu. Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Tanazzalu mala'ikatu wa ruhu. A kai zuwa ƙarshe. Akwai alkhairi da yawa, Allah ya sa mu dace. Kuma Allah ya mana jagora a cikin abin da za mu ci gaba da karanta a cikin bayan. A jiya dai muna dab da ƙare a suratul Mudaththir, kuma kwana kan aya ta 52. Insha Allah za mu tashi kan aya ta 53 zuwa abin da ya rage na ta kafin kuma mu shiga a cikin wanda take da ita. Allah ya mana jagora. Na'am.
كلا بل لا يخافون الآخرة.
Na'am. A ayar mu ta ƙarshe, Allah Tabaraka wa ta'ala yana bayyana mana cewa su waɗanda yake masu faɗa da gaskiya, waɗanda yake kafurai mushrikai, saboda zahin musunsu da abin da ɗan gaskiya ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi da kuma shi karan kansa, ba su yarda da cewa shi manzo ne ba, Allah ya aiko shi isar da wannan sako. Da haka in sun ka shiga nan, su shiga nan. Cikin abin da suke wanda suna jira kafin su yarda shine sai zukatan zuwa guda musu bari su nemi wani abu domin ya ƙara tabbatar da cewa lallai suna kan musun cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba manzo Allah ba ne. Sai kowane sai da gani kowane mutum guda wai abin da yake so kawai in ya kwanta da dare yana tashi a kan sa ko bisa sa sai ya ga takarda wanda Allah ne ya baza musu ita, sai ya doka ya karanta ya ce a lallai Allah, a lallai shi ne ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da wannan sako da yake zuwa da su, wai sannan su yarda. Kafin ka duba a wannan wani abu ne suna neman aya ne. Galibi ko wanda ne mai aya to bai cika yarda da aya ba ko ta zo shi ya gwada cewa ba imani. To Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce a'a, ba wannan ba ce. Sai ya ce kalla, a'a, bal la yakhafuna al-akhirah. Abin da kai su da wannan ba su yi imani da lahira ba ne. Bi annahum law khafu nara, da suna jin tsoron wutar Allah ga duk wanda ya butulcewa Allah, ya kafirce, ya yi tara su da wani a cikin bautarsa, da ya alƙawarin cewa zai sanya shi a wuta, da suna tsoron shiga wannan wutar, da maktarahu da ayat, da su nemi a ba su wata aya, su nemi a ce a alama a gwada shi tsage kaza shi kaza kaza shi kaza, da duk ba su nemi wannan ba, kawai sai su sallama su yi kawai saboda Allah ya ce. Ba magana wai a ba su wata aya ba ce da ke tabbatar da cewa lalle Allah da kansa shi ya faɗa musu shi da kai ne a cikin takarda cewa a shi Annabi Muhammad dan sako shi ya aiko shi. Ba wannan ba ne, imani ne kawai za su.
Ba su da imani da Allah, kuma ba su da imani da abin da Allah ya ce zai yi wa wanda duk ya kafirce masa. To shine sai ya ci gaba.
كلا إنه تذكرة.
Kalla, bari dai, bari wannan magana, innahu tazkira, shi dai alqur'anin nan da ake karanta musu, saƙon nan da annabin nan yake karanta musu cewa daga Allah ne, shi ne alqur'ani tazkiratu, wa'azi ne. Wanda yake so ya gama lafiya, to ya amshi wannan wa'azi, ya amshi wannan wa'azi, shi ne zaman lafiya dai a duniya ko da lahira. Saboda ita wannan duniya ɗan lokaci ne za a zauna, ko shekara nawa an gani ba ma, duk ƙarewa za su yi kamar ta, sai ka koma zuwa lahira. Matakin farko sai a nusa mutum a ƙasa, inda ya to sai a mai sai a ƙasa. Walau ishta alfan thumma alfayn ba'da fala budda min yawmin tasiru ila al-qabr. Inna lillahi. Na ina ne muke?
Na ishta alfan sun malamai ne.
Eh, na ita dai komai daɗewar mutum a ban ƙasa, za a waye gari babu shi ba, ya koma cikinta. Komi daɗewa, wai Bahaushe ce komi nisan yawa ƙasa, komi tsawon rayuwar da ɗan adam ya samu, to mutuwa za ta riske shi, babu makawa. Wanda innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahadati fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Ka gaya musu wannan mutuwa da kuke gudu ba ku ko labarin da an ga zuwa sai yi fuska ta gami, sai mutum ya ji takura, ya ji babu daɗi. To dama aikin kuɗi da mutuwa ke. To ba ku iya tsere mata, duk inda kun ka shiga sai ta iso ku. Ku koma ga Allah, sannan ya ba ku dukkan labarin abin da kuka yi na rayuwa, abin da kun ka aikata da wanda ma ke jiran lokacin ku aikata shi, ba ku ma kai gare shi, duk Allah zai ba ku labarin sa. Daga cikin abin da ya so, wanda ya yi abin da Allah ya so shi ya yi da zai shi ya yi, ba wa sani ba wanda ya hana. Wanda kuma Allah bai so ya yi sai ya ɗanɗana masa kuɗa, sai kuma Allah ya ɗanɗana masa gwargwadon abin da. To Allah ya gafarta mana. Saboda haka wa'azi ne shi wannan Qur'ani ne ake karanta. Wa'azi, ka kalle shi da kyau, abin da labarin da ya wuce da wanda ake ciki da kuma wanda za a fuskanta. Sannan ya dace da kowane zamani. Sannan babu mai wata dabara da salo da zai iya rage wani abu a cikinsa ko ya ƙara. Allah ya kare shi daga wannan. Unchallengeable. Ba a iya ƙalubalen da Alƙur'ani da ƙofar wannan shi ya nuna Allah yana kiyaye da littafinsa. Sai ya ci gaba yana cewa:
فمن شاء ذكره.
Faman sha zakara, ko wanda ya ga dama, wanda ya ga dama shi na da inci ba, zakara, wato ya wa'astu, ya tuntuni game da abin da ake tuna mai game da Alƙur'ani. Ya wa'astu da abin da ake faɗa mai a cikin Alƙur'ani, wanda ya ga dama. Wato babu addinin da ke cike da inci irin addinin Musulunci.
Abin da ake so. Amma ga wasu masharanta masu ƙoƙarin sai sun goga musulunci aiki, sai su yi ta goga da ya ce wai shi na ce a musulunci na ci da su sai an yi kaza, sai an yi kaza. Sai ka ga dama ne, babu wanda ke tilasta. Idan kana da rabo, sai ka ji abin da ake ji na wa'azi, sai ka wa'azu, sai ka kama abin da Allah ke nema a matsayin ka na bawan da ya yi musamman ya halitta a baka don ka bauta, kuma ba tare da ka bauta ka tara shi da kowa ba a cikin bauta. Sai haka shi ne, in baka ga dama ba, sai ka yi fatali da shi. Kana iya ɗaura yaƙi da kowane irin kalar yaƙi, kana iya ɗaura da shi tunda ba ka so ne. Amma dai ka san, ka sani, watan wata rana ba inda za ka sai wurin Allah. Babu inda za ka. Lalle sai an tashi a kiyama, lalle sai an yi hisabi. Duk aikin nan da ka yi, da na ƙwaranka da mugun da ka yi duka, duk za a tattaro ma abinka kuma za a auna maka su. Allahumma hasibna hisaban yasira, da Allah ka yi mana hisabi mai sauƙi. Sai
وما يذكرون إلا أن يشاء الله.
Na'am.
هو أهل التقوى وأهل المغفرة.
Na'am. Wa ma yazkuruna illa an yasha Allah huwa ahlu taqwa wa ahlu maghfira. Wa ma yazkuruna illa an yasha Allah. Koda mutum yana so ya zama na ƙwarai, ya zama shiryayye, ko da mutane suna son su zama na ƙwarai, su zama shiryayyu, to sai fa in sun muwafaƙa da son Allah. Nan kowane mutum ya cancanta shi tsaya shi natsu. Kenan in ka ga kana kan layin shari'a, to kakka yi zaton fa wani salon ka ne ko azanci ko dabara, son Allah ne. Haka Allah ya so. Saboda haka ka riƙe ƙwarai, ka yi ta murna, kar ka yarda ka saki. Kenan kana cikin waɗanda Allah ya so su da shari'a. Kakka yi wasa. Musulunci alkhairi ne mai yawa. Duk wanda Allah ya buɗe ƙirjinsa, ya shiryar da shi, ya fahimci gaskiya, kuma ya riƙe shi na aiki da ita, ya yi sa'a. Ba wata ni'ima a doron ƙasa da ɗan adam zai samu wadda ta ce ya zama musulmi, ya zama miƙa wuya da bin umarnin Allah gwargwadon abin da yake yi, kuma yana kauce ma abin da Allah ya ce a kauce. Wannan ba ƙaramin ni'ima ce. Don haka son ka ƙayyadadde ne da son Allah. Mashi'atul insan muqayyada bi mashi'atillah. Duk da haka so shine Bature ya ce "Man proposes, God disposes." Ko ka so, sai Allah ya so. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Huwa ahlut taqwa. Shi Allah shine mafifici wanda ya kowa cincinta da masu tsoron Allah su ji tsoronsa. Bi tarki ma'asi, da barin saba ma Allah, wal amalu bi ta'atihi, da kuma aiki da abubuwan da Allah yake so ne da'a. Wa ahlul maghfira ko?
Na'am.
Kuma shine wanda ya fi cincinta da yin gafara ga bayansa da suka nemi gafararsa. Wal haqiq bi an yaghfira lil mu'minina ma farata minhum min al-dhunub. Shine wanda an tabbas Bisa ga cincinta ne gafarta ma masu imanin da talallabiya ta ɗauke su suka wuce gona da iri a cikin saba ma Allah. Idan nan ko mai imani kina yin saba ma Allah, ba an ce tun da wani mallam na ba ko shi ya kowa kirki a yankin su ko inda yake ce a ai bai iya saba ma Allah. A shi na iya saba ma Allah saboda shi ba masu ba ne. Galibi a yadda mutane suke jin mujahada, in dai an cewa ne ustazu ne, ya ga shi wai bai kamata shi ne ba. Eh, bai kamata shi ne ba, amma a iya yi da kai ne tun da Allah bai tsare shi ba. A iya yi da kai. La ma'asuma illa man asamahu Allah. Ba wanda da Allah ya kiyaye shi da shi ba sai wanda ba wanda zai kasa yin barna sai wanda Allah ya kiyaye shi daga barna. Sauran mutane kuma ba su ciki. Ko mi kirkin ka, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi ɗaya ne masu Allah ya kiyaye bawansa dukkan abin da ya shari'a. Ya annahu la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Baya faɗi bisa ga son ransa da zaɓin ransa, ba shi ba, sai dai abin da Allah ya yi wahayi ya ce ko ya aikata. To su ake gani za ka duk abin da ya yi wato a kan shari'a yake. To shi ne a haka nan. Yasa in kana bibiyar abubuwa za a gani hatta waɗanda sun kai kowa tsarki a ban ƙasa, to akwai ɗan nau'in abin da sun kai irin, amma kuma Allah ya gafarta wa bayi. Yanzu sai ka dawo kai sun tsawon da kana ɗaga ƙasa sai ka buɗo ma wanda Allah ya ce ya gafarta mai laihin da ya yi laihin kuma Allah ya gafarta mai. To sai ka dawo kuma ka ce dole kai sai ka kakaba mai laihi. Kaga duk aiki kana wahalar da kanka ne. Kai kanka duk abin da aka yi, duk wannan fita hanya ne. Zauna ka yi kawa kan karatu da su, ka koma ga Allah ka tuba tsakanin ka da shi, Allah zai gafarta ma. Kai din da gajiya ka da kasala ka da komai da kake ciki. Ballantana waɗanda sun kai ba dare ba rana tunaninsu addini ne, yawon su da rana addini ne, kwanan su ma addini ne, komai nasu addini ne, sun ba da darensu, sun ba da ainihin wato dukiyarsu, babu abin da ba su ba Allah ba don addini ya ce ba. Saboda haka Allah ya ce shi ya cincinta da bayi ne masu imani idan ta lallaɓiya ta ɗauke su suka saba masu suka koma gare su suka tuba, tuba ta gari, to Allah zai karɓa musu tuba. Wal haqiq bi an yaqbala tawbatat ta'ibin min al-usati fa yaghfir dhunuba. Allah shi an mace duk wanda ya tuba, duk tunin laifin da suka wa Allah, in dai ya tuba tuba ta gaskiya, tuban da ba a komawa zuwa ga sabon Allah, kamar yadda irin tuban nan da mai adari a cikin muqaddima ta yake bayyana, wajibi ne mai laifi ya tuba ya koma zuwa ga Allah fi sa'atiha, a cikin lokacin da yake wannan laifi, to ya tuba ma Allah ya bar wannan laifi. Shi ma baqiya alaihi min umri, daga cikin abin da ya saura na rayuwa ne, in shekara 1000 yake da su nan gaba, to ya ɗauka cewa ba zai koma wannan laifi ba. Haka ake son tuba. Shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allahi.
يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير.
Na'am. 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 Na Allah Tabaraka wa ta'ala ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, tubu ila Allahi tawbatan nasuha, ku tuba zuwa ga Allah tuba ta gaskiya. Asara ku in kun yi wannan zai yi ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya kankare muku wannan laifuka, wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, ya shigar da ku aljanna da ya tanadi wanda ƙoramu na gudana a ƙarƙashinta, ƙorama ta ruwa, ƙorama ta madara, ƙorama ta zuma, ƙorama ta giya, su suke gudana a ƙarƙashin gidajen aljanna ga 'yan aljanna. Ai gida ko kyawu ne a duniya bai kammala ba sai an yi kurkuren ba, an yi mai wayarin na ruwa yadda aka yi mai wayarin na wuta, sannan daɗin su zai kammala. Duk kyawun gida da tsadar da aka yi shi, in dai sai ka tsaye bakin rijiya sannan ka ɗebo ruwa kana a cikin ɗaki, to har yanzu gidan akwai naƙasu da to a gidan duniya kenan ba wanda da ɗan adam ya shirya wa kansa. To bai ina ni za ka ce wanda Allah ya shirya ma ɗan adam kuma aka ba shi labari kayan da aka gina gidan ma a duniya a ina da su, sai dai hotonsu. To an ajiye su, sai Allah ya shigar da ku a wannan wuri saboda kun tuba tuba ta gaskiya, tuba ta ƙwarai, tubar da babu waye da aikin da aka tuba da shi. Yaushe? Yau la yakhulullahu nabiyya wal ladina amanu ma'a, ranar da Allah subhanahu wa ta'ala ba zai kunyatar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tare da suka yi imani tare da shi. Nuruhum yas'a baina aydihim, hasken su da suke tafiya tare da shi a gabansu suna ganin hanya inda za su. Yas'a baina aydihim, yana yadda shi ne a gaba, shi ne gabansu, saboda haka ba su da matsala. Wanda aimanin ta gehen suna na dama haske ne, ko ina haske ne suna tafiya. Haka nan dai har yanzu saboda nishaɗi da jin daɗi ba su har yanzu dai suna nan a cikin ba su kama bakin su ba, sai ran da sun ka shige a cikin aljanna ne sun zo, sai sun ka fara kuma addu'a, rabbana atmim lana nurana, ya Ubangiji wannan haske da muke tsaya tare da shi, Allah a cika mana wannan haske har mu shige har mu kai inda muke so. Lalle Allah kai mai iko ne, mai iyawa ne, kana da iko yin komai ba tare da wannan kowa ba. Duk komai da yinka, abinda ake buƙata da ya zama kana kula da yawan tuba, komawa ga Allah ba ƙaramar ni'ima ba ce. Tuba ga Allah, istighfari, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gaya mana cewa shi a cikin yini yakan nemi gafarar ubangijinsa sama da so 70, sama da so 70 a kullum. A wata riwaya so 100. To annabi shi wanda Allah ya ce ya gafarta mai laifi ne wanda in ya yi shi a baya, balle yanzu har wanda zai yi ma nan gaba in zai yi, duk Allah ya gafarta mai.
Yakan tsaya ya nemi gafara Allah a cikin yini sama da so 70. A wata riwaya ta bayyana sama da so 70 sau ɗaya. To ina gare ni mai magana da kai da saurari, ashe fa na hannu min babi aula. Mu muka yi cancanta mu nemi gafarar Ubangiji sama da 70 ɗin, sama da masu 100. To amma ka dubi duk da istighfari nan da ake yi bayan an sallama sallah, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ga wani zai tsaya ne, saboda ko da an nan yana nan, waya na nan tana zuzu tana bayan ne, hankali ne gaba ɗaya ya koma can. Don haka da an ce assalamu alaikum, sai kina da assalamu alaikum wa rahmatullah da hagu kawai sai can da waya sai ya yi ta. Ya yi su ji amsa kiran wancan. Ka tsaya ka amsa kiran Allah ta'ala. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta da kai cewa da an ce assalamu alaikum kai istighfari ba uku ba kawai. In kai uku nan, Allahumma anta salamu wa minka salamu tabarakta ya zal jalali wal ikram. To yanzu in zaka tashi ka ɗaga daga wannan wurin ka tashi, su ne aƙalla abin da za ka yi da sallama kafin ka bar wannan wuri. Ba daidai ba ne don wani ya kira ka, in ka ce mai kana sallah da ka zo ya ka sallah ba ka amsa kira ba. In minti 10 ka share a nan wani ka ce ai sallah ba kai, sai ya ce ma don me kuka sallah? Kaga bai ce ma haka, saboda da kai da shi duk guda ne. Ka ko wanda ba musulmi ba ne ya kira ka kace kana sallah, zai yi da ya san kana cikin larura, don ya san kai musulmi ne, kuma ya san addini, don shi ma shi na da wanda shi ya san muhimmanci. Saboda haka mutane su ƙara haƙuri. Wannan abin ba ƙaramin fa'ida yake a cikinsa. To kaga in ka yi uku bayan kowace sallah, uku sau biyar, kaga 15 kenan. Sannan ga shi nan a cikin azkarun sabahi wal masa akwai nan istighfari da bayan asuba, akwai kuma wanda yake na yamma bayan magariba. Sai ka riƙe kai ta yi. A za ka ga haske a cikin rayuwa. Mabuɗin arziki ne istighfari. Dukkan wani ci gaba da kammala da jin daɗin rayuwa duk suna nan. Har wasu rashin lafiyoyi da ke damuwar ɗan adam, wato idan ya nace a wurin istighfari, kai komai haka so kai istighfari, za ka cin mai. Allah shi gafarta mana.
Amin.
A yanzu wannan shine ƙarshen wannan sura. Kuma muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala abin da muka faɗi a cikin ta muka karanta muka bayyana, wanda ya muwafaƙa da abin da Allah yake so kuma ya yarda da shi, Allah ya karɓa. Kuma Allah ya ba mu ikon kiyaye kurakuran da muka yi a ciki, kuma Allah shi gafarta mana. Yanzu sura ta gaba ita ce suratul Qiyama. Wa hiya makiyya wa ayatuha 40. Sura ta gaba ita ce sura ta 75 a lissafin surori daga Fatiha zuwa kan ita ce ta 75 a cikin surorin Alƙur'ani 110. Wannan sura ‘yar Makka ce, tana da ayoyi guda 40. Tana tabbatar da ko tana ƙoƙarin ta karantar da bayin Allah cewa lalle kiyama za a yi, lalle sai an tashi alkiyama, sai Allah ya mai da halittar kowa ko daɗewa ta yi a ƙasa, sai Allah ya mai da wannan halittar. Duk inda ɗan adam ke tunanin akwai complication, akwai sarƙaƙiya da wahala a wurin ɗora wannan, to Allah zai ɗora ta a tadda mutum kamar daren daƙyam ya tashi ya tsaya a gaban Ubangijinsa. Allah ya zai hisabi duk aikin da ya yi a duniya daga lokacin da ya balaga har zuwa lokacin da ya koma ga Ubangijinsa, duk za a ɗauko a yi a tantance.
Zai yi akawuntin da duk abin da. Sannan wannan sura tana koyar da mu cewa duk mai imani, wato idan aka ce Allah ya ce ko kuma ga aiki na Allah, yin jiki ne ma rawa ya maza ya karɓa wannan ya riƙe. Allah ya sa mu zama haka, Allah ya sa mu sifantu da wannan karantarwa, sauran abubuwan da za mu gani a ciki. A sai ka ce:
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
لا أقسم بيوم القيامة.
Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala bayan Bismillahir rahmanir rahim sai yake cewa la uqsimu bi yawmil qiyamah. Wasu malamai sun ce la uqsimu, ba sai na rantse ba inda Allah ta. Wasu ka ce a la ɗin nan za'ida ce. Bi ma'ana a uqsimu bi yawmil qiyamah. Allah ya ce ina rantsuwa da ranar qiyama. Wa taqdiru uqsimu bi yawmil qiyamah. Wannan rantsuwa ta Allah Tabaraka wa ta'ala da ranar alƙiyama yana gwada maka li azmati wa tafkhimihi, saboda girman wannan yinin. Wannan yinin na ƙiyama shina da girman gaske, akwai abubuwa tsatsage a cikinsa. Ana so a kambama maka shi don ka kai wasa da wannan yini, ba irin wasa ba ne. A wani lahi kuma yana ga Allah ya yi abin da ya so, ya rantse da abin da yake so, kamar da bayani ya gabata. A ya rantse bima sha'adin abin da ya so ya rantse da shi min makhluqatihi, daga cikin halittunsa gaba ɗaya. Allah yana da wannan dama. Amma da ni da kai, da mu da su, da mazanmu da mata, da mawadatanmu da masu mulkinmu, gaba ɗaya kowa bai rantsuwa da kowa sai Allah. Haka kuma annabi ya karanta da man kana halifan fa yahlif billahi aw yasmut. Duk wanda zai rantsuwa to fa rantse da Allah ko ya bari. Kuma in za ka yi rantsuwa da Allah, ba ma kawai duk komai ka sharo ba kawai sai ka busa hanci kawai ka rantse da Allah, wai kai don a yarda da kai. Da mutum na ɗan sai da ɗan magani ne da sai kwakwin mutane. Wani kuma sai ya yi sirri, ya tauye shi, ya yi mai ƙauya da rantsuwa, kuma rantsuwa mai tashin hankali. Shi magani gadon sai to magani an ce duk shi lalle duk maganin da kai sha dole sai ya yi ma magani, sai ya warkar da abin da kake ciki. Ai warka da Allah ce. Allah huwa shafi alladhi yashfi shifa'an la yughadiru saqama. Allahumma shaffina bi shifa'ika alladhi la yughadiru saqama.
آمين. آمين.
Allah ka warkar da mu waraka ta da gare ka wanda ba ta barin wani masassara. Ai maganin duniya so yanzu mutum ne in suka sha chloroquine suka koma suna su san jiki. Akwai waɗanda in suka sha abin an suna ne Septrin, sai sun koma kuma an koma da su asibiti, sun kan warke wancan, amma kuma su wata tasa. To waraka Allah ba ta da wani, babu reaction a cikin ta. Saboda haka waraka ta Allah ce, amma tun da sabubba ne waɗanda an kalata aka ce nemi kaza ka sha da kaza da kaza, ka zo wurin likita ka faɗa mai matsalolinka, shi faɗa magani ka sha, wannan sababu. Saboda haka kar mu ɗauka koyaushe ai magani kaza wanda shi ne ai yanken da yanke wurin Allah ne. Saboda haka, na'am.
ولا أقسم بالنفس اللوامة.
Haka, wala uqsimu bin nafsil lawama, kuma ba sai na rantse da rai mai zargin kanta ba, ko kuma ina rantsuwa da rai wadda take zargin kanta, allati talumu sahiba, wadda take zargin mai ita, ala taqsirihi, bisa da takaita zai ayyuka. Wa hiya nafsul mu'min, ita ce rayuwar mai imani, za ta zarge shi.
Talumu ala ma fata wa nadima, za ta yi zargin mai ita bisa ga barin sakaci da ya abubuwa masu albarka da alheri suka kubuce masa kuma ba su dawowa. Don haka nadama zai. Fatalumu nafsaha ala sharri lima ta'malu. Kuma ɗan adam zai dawo ya zargi kansa bisa ga ta'asa da yi, don me ya yi ta, bayan ga ma wa'azi ana ce kakka yi kaza, kakka sha daga, kakka sha ƙwaya, kakka sha wani, kakka ci haramun, kakka yi kaza, kakka yi kaza, kakka zalunci kowa, ko ɗan kaza ka ba ya duka zalunta ba, balle ɗan bazu ɗan kaza ba, akuyarki, sanuwarki, sanuwarka, akuyarka, menene naka, ko mashin ɗinka ko motar ka ba ya duka zalunce su, ka kama shirga mata kaya. Ana magana haba wani abin da ya ce kuma haka nan kai ba a samu shi a ɗauwa ya magana ya ce ƙarhe. To a day will come when will be ƙarhe. Ai ƙarhe, ƙarhe, to ko ƙarhe ne, wato akwai abin da tun da an ka ƙera shi, akwai abin da aka ce ka aza mai, to kar ka aza mai da shi. Mutane na da wauta, mutum ya jaki, wai jaki ne, shi lodo mai kayan da ba a aza mota, kuma shi ta shirga ta ka ga kwaggan jakin nan ya kwanke, nan ya zurfi, nan ya yi kaza, nan ya yi ƙozo da tudu da gangara. Kuma inda yake jin ciwo nan, inda yake da rauni, duk sanda ya ɗaga sanda zai buga nan cike ka buga. Wa an mai magana wai ai jaki ne. To da Allah ya jaki gaban za Allah ya gyara. Dabba ta Allah ya kera ta ya hore maka ita. Allah ya hore maka dabba. Ka yi yadda kaka so da ita. Ai sai ka gode wa Allah, ka lallaba mai. Saboda a daɗe ana yi. Ya fi. Saboda haka rai za ta zargi kanta kan abin da ta aikata na sharri. Rai za ta zargi kanta kan abin da wato ta kasa yi na alkhairi kowanensu. Wa alkhairi lima lam tastakthir minhu. A wurin alheri za ta zargi kanta don me bata da yawa ba. Yanzu ba cikin Ramadan muke ba, kakar sallah gashi ana ta ciya kaza, to sai mutum ne wanda bai yi ba sai ya zargi kansa min da bai yi ba. Wa qala Maqatil hiya nafsul kafir, ita ran kafiri ita ke zargin kanta, me yasa ba ta yi imani ba, me yasa ba ta yarda da saƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Yalumu nafsahu wa yahtas wa yatahassar fil akhirati ala ma farada min jambillah. Haka zai zargi ran kafiri, za ta zarge shi kan kafircin da ya rayu a kansa a duniya har ya koma ga Allah. Don me yayi maka ne haka? Allah yana rantsuwa da abubuwa guda biyu kenan in mun lura. Annahu sayajma'ul izam summa yuhyi kulla insanin yuhasibahu wa yajzi. Allah ya rantse cewa zai tattara ɗan adam ya haɗo shi duk inda duk abin da ƙasa ta ci nashi, Allah zai ci ta dawo da shi, ya haɗu ya tsaya a gaban Ubangijinsa, ya tashi katakar ya tsaya a gaban Ubangijinsa saboda ya mai hisabi, a ba shi sakamakon aikin da ya yi a ban ƙasa, a biya shi dukkan abin da ya yi. Ba za a zalunce shi a ranar ba, ko da da ƙwayar azzarra ba za a yi zalunci ba. In ya yi kyawun aiki a rage ƴan zarrar, Allah ba zai yi haka ba. Kuma a cikin ta'asar da ya yi ba a ƙara mai ko ita a cikin laifin da ya yi. Exact abin da ya yi, daidai abin da ya aikata a ban haka Allah zai ba shi sakamako. Kowa sai an yi mai wannan, babu wanda ba za a wa haka.
Da mai kuɗi da talaka, da mai mulki da wanda aka mulka, da kowa yake, da shugaban ƙasa da gwamna da ciyaman da kansila da ɗan majalisa ta jiha, ta dokoki, ta ƙasa, duk kowa sai an yi mai da wannan hisabi, da mallam da almajiri, kowa ba a gyalewa, sai an auna shi. In ya yi nauyin alkhairi ya tsira, in kuma miyagun ayyuka ne su sun ka rinjaye ayyuka ne na alkhairi, to shi ke khasira wa khaba, ya tabe. Allah ya raba mu da tabe. Saboda haka kowa shi ƙoƙari, in dai kiyama sai an yi, kawai ka shirya, wallahi ka shirya, ka yawaita tuba, komawa ga Allah, ka yi gwargwadon ƙoƙarin ka, abin da Allah ce yi gwargwadon halinka. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya dora kowace sai bakin abin da take yi. In ba ka iya kaza, to ka yi shi daidai da shari'a ta ce, ba a ce ma ka bari ba duka. In kuma shari'a ta ce ka bar shi duka, to shi kenan sai ka bari, kana da madogara. Amma ba ganin kawai ranka abin da ya gwada ma ba sai ka sai.
أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟
Haka.
بلى قادرين على أن نسوي بنانه.
Na'am. Haka. Ayahsabu al-insanu an lan najma'a izama? Bala qadirina ala an nusawwiya banana. Ayahsabu al-insanu, shin shi mutum yana tsammani, an lan najma'a izamahu, cewa ba za mu sam sam ba za mu tara ƙasusuwansa ba? Haka yake tsammani. Ba da an sarat rufatan, bayan ta koma ta diddige saboda zamanin da ta ɗauka a waje, ƙasa ta canye ta, babu ta, babu ta, babu ta. Fa innaha najma'u, fa inna najma'u. Allah ya ce tabbas mu za mu tara ta. Ai kawai umarni za mu ba ƙasa kawai ta komo da duk abin da ta ci na ɗan adam. Tun da ka fara akaiwa an ka ɗebe, tun kana jariri da aka ɗebe ma akaiwa, duk gaba ɗaya Allah zai ce ta koma har sun da ka kai ɗan shekara 80 ko 100 ko kaza, duk a ce ta koma. Duk gashin da aka sai ba tun na jarintaka har na ƙarshe da an ka ɗebe ma, duk za a ce shi koma. Ƙasusuwan ka gaba ɗaya, da wanda ya ɓalle wani aka sai da ya ta, duk za a ce ya dawo. Har sanda ka shiga a cikin ƙasa ta canja abin da ta ci, duk za a ba da umarni a ce duk su koma. Ku taho, Allah subhanahu wa ta'ala yana son gani. Babu mai ba mai gardama. To shi mutum yana tsammanin kawai wai in ya mutu an kasa shi a ƙasar ta canje shi kenan ya huta. A bala, Allah ya ce eh, tabbas qadirina ala an nusawwiya banana, mu masu iko ne cikakke akan daidaita banana, wato yatsun haruta, gaɓoɓin haruta a cikin ɗan adam. In ka kalle shi a skeletal system na ɗan adam, in ka kalle shi wannan abin nan, yadda Allah ya tsara ƙasusuwan nan, in ka kalle wanga tahin hannu, kaga daga nan bisa gaba ga wasu ƙasusuwa ne, tun daga wannan gaban za a gan su guntu guntu guntu, duk da bale in ka kalle nan haka na tafin ƙafarka, kalle su da kyau ka gani yadda suke, ƴan guntaye ne wani kusa ga wani, kamar ka kulla tausa, haka Allah ya sa ya kulla. To su suna da wahala, ko masu ɗori in an ga sai nan mutum ya samu matsala suna ba su bai kai wahala ciki, saboda in wanga ya balle ne ya tashi, sai wanga shi ƙasa ko wanga shi sama. Kuma duk matsalar da an ka samu ne, to ta hidaddiya mai tana jin ta bisa ga ko ina a cikin gaba. Yawan ga dogon ƙashi ne ya kalle ba shi kenan, sai in dutsen su a kalle sai a ɗora su sassan Amma nan da wahala su da sauƙi. Hatta da ci gaban zamani da aka samu. Very, very complicated. Allah ya ce to har su da ɗan adam yake ganin suna da wahala. Allah ya ce muna da iko tsaf yadda za mu haɗa su, ɗan adam dai shi haɗu kawai mu tayar da shi. Saboda haka in kana tsammani ba za a yi haka ba, to ka ɗauke za a yi haka, Allah Tabaraka wa ta'ala za a yi.
بل يريد الإنسان ليفجر أمامه.
Na'am, bal yuridu al-insanu liyafjura amama. A bari dai shi ɗan adam yana nuhi ne ya fajirce ma abin da ke gabansa. Yana son ya hambare, ya kauce ma abin da yake a gabansa. Fi ma yastaqbaluhu min zaman, abin da ya fuskanta nan lokaci, yana so kawai ya kauce. Wannan lokaci ya fuskanta, mutuwa tana da lokaci, kuma mutum zaman kabari na da lokaci, kuma tashin tana da lokaci, tsayawa a gaban Allah yana da lokaci, hisabi yana da lokaci na duk abin da ya yi rayuwa. Duk so yake kawai ya ije su. Saboda haka ya ga ko jin daɗi suna gani yanzu in an ce kaza, ya hankali ne ya koma can, duk jin daɗin nashi zai rage. Yana so kawai ya bijire. To bijirewa ba ta yi, bijirewa nan ba ta yi. Gyara zamanka, gyara zamanki, gyara zamanku. Inda wannan ɗan iskar duniya da ke ɗan bubusawa, shina bugu, shina bugun ka kana gani, ko shina bugun ka ga cewa yanzu ai ke buwaya, ko kai ka buwaya. Ba wanda ya buwaya, ba wanda ya buwaya. Duk buwaya da ka gani, to Allah ne ya baka ita, kuma don a jarraba ka. A gani za ka yi tinƙaho da ita ne, ka yi abin da ranka ka so saboda kai ka buwaya, ba mai ya ce ma bai ko menene, duk jarraba ka ake. Sai me?
يسأل أيان يوم القيامة.
Na'am, yas'alu ayyana yawmul qiyama. Wai har tambaya shike. Wai kiyama ga da aka ce an tsaya ga shi yaushe ne? Ayyana yawmul qiyama, yaushe ne kiyama ga da aka an daɗe tun ba mu da wayo aka ce za a yi tashin kiyama, har gashi yanzu har an tsufa ma ana magana koma ga Allah, har yanzu ba a ganta ba. Wai yaushe ne? Mata yawmul qiyama. Wannan su'alu istib'adin wa istihza. Wannan tambaya ta nesantar da faruwar abin ne ko kuma don izgili ya ganta. Ai ko gaba gare shi, ai an yi ta mutuwa ana gani. Yana gani, wadda dawo tun sanda ya dawo. To rashin dawowar shi ga nuna cewa abin ba za a yi ba. Yadda kuke ganin kwanakinku na duniya da suke tafiya, halan irin su ne a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Yini ɗaya a wurin Allah, yini guda, misalin shekara 1000 ne, ba ko dubu guda ba. Bima ta'udduna antum, daga abin da ku kuke lissafawa ku ƴan adam. To in ini guda a wurin Allah shekara 1000 ne, yanzu kai shekara ka nawa? Nawa ka yi? Balle ka ce wai an daɗe. Kai kanka an daɗe. Amma a wurin Allah ba a daɗe ba. Abin da kawai za a ce ne zamo sai ya zama. To Allah ya sa mu gane. Saboda haka lalle a tashin alƙiyama za a yi. Kowa da kowa ya yi ƙoƙari ya shirya haɗuwa da Ubangijinsa. Sai me? Bari mu dai tsaya nan. Allah dai shi ma abin da an kai albarka. Abin da muka yi daidai, Allah shi ba mu lada kuma ya azurta mu da kiyayewa. Wanda muka yi kurakurai kuma.